Za mu so mu ji cikakken sunanka.
To, alhamdulillahi, sunana Suleiman, Alhaji Suleiman Yahaya Hamma, wanda aka fi sani da Bosho.
Ina ka samu Bosho?
Ranka ya daɗe, na sami sunan Bosho a makaranta. Wanda ya karatu shekara 30, 40 da suka shige, a wannan lokacin ba prep ake cewa ba, karatun da akan yi bayan an tashi daga makaranta. Mu a lokacin Bosho muke cewa, ina suwa ne suna aji kaza ko suna bakin ruwa ko suna bakin bishiya kaza suna yin bosho. Karatun nan shine bosho, ko da daddare ko da yamma.
Ka yi acting ne lokacin da kake secondary?
Eh, sosai kuwa ranka ya daɗe, sosai kuwa.
Shi ma a wancan lokacin Bosho ɗin ne?
Eh.
Haka ne.
Ƙwarai kuwa.
Me yasa ka zaɓi comedy a harkar acting maimakon action ko sentimental ko whatever?
Eh to, ni a tunanina shi barkwanci shine abin da za ka yi shi ya kama zuciyar ɗan kallo a take. Idan wani saƙo kake so ka bayar, yin sa a barkwanci zai afka zuciyar wanda kake so ya samu wannan saƙo. Ban ce wanda yake yin sentimental misali baya ba, amma dai ni a tunanina zai afka zuciyar shi ɗan kallon idan a barkwanci ne.
Haka ne.
Eh.
Yadda kake bai mutane dariya a matsayin comedian, kana da wani jarumi da yakan baka dariya in kana kallon sa a cikin jarumanmu na Hausa?
Eh, sosai kuwa.
Wanne ne?
Akwai kamar Daushi, akwai kamar Baba Ari, akwai Nura Ɗan Dolo. Waɗannan wato ina kallon su wani lokacin nakan yi nishaɗi sosai in yi dariya.
Da za a ce sauka daga Bosho ka zama Baba Ari, kai mana role ɗin Baba Ari, zai samu, zai yiwu?
Na'am. Wato ranka ya daɗe, na ji daɗin wannan ainihin tambaya da kai mun. Wato shi ilhama ta wasan kwaikwayo, wato Allah ne yake bawa bawa. Ba yanda za a yi wane ya zama wane.
Haka ne.
In har a ilimance za a yi abin, ba yanda za a yi Bosho ya zama Baba Ari, ko Bosho ya zama Daushi, ko Daushi ya zama Bosho.
Haka.
Ba zai yiwu ba. Sai dai idan an kauce wa hanya, to shikenan sai a ce a ga wane, ko in ɗauki rigarsa in sa, ko in ɗauki wani abu da yake sawa a jiki in saka in ce ai ni ne wane. Zan iya tunawa ranka ya daɗe da wannan tambayar da kai mun, zan iya tunawa akwai actor da ya taso yake kwaikwayon wani actor. Ni ne alhamdulillahi na juya masa tunani ya koma acting ɗin da yake yanzu. Domin na kira shi na ce, "A kana acting ɗin wane, kana kwaikwayon wane. To duk lokacin fa da mutane suke kallon ka, ba fa kai suke kallo ba, wancan suke kallo. Ya dace ka dawo da naka, ka samo shi ka saka, shi ne wanda zaka ci moriyar wannan abun da kake a matsayin fim."
Ka ɗan ci zamani da yawa, daidai gwargwado. Akwai tsofaffin jarumai wanda kuka yi zamani na stage drama a gidan Makama.
Na'am.
Irin su Nura Jidawa, irin su Skido da sauransu.
Na'am.
Ya aka yi ka tafi ka bar su, kai ka zo yanzu ka zama abin da ka zama?
Eh to, ranka ya daɗe, kamar shi Nura Jidawa, ai yana fitowa a fina-finan a Kwana 90 wanda ake a Arewa 24. Sai dai kamar shi Skido da sauran abokan namu su ne gaskiya suka ainihin ɓace. Duk da cewa shi Skido lokaci zuwa lokaci mukan yi waya da shi mu gaisa, ya ce in an tashi da Allah a zo a kira shi, shi ma ya zo ya yi ainihin drama ɗin da muke yi.
Kana role ɗin Bosho kuma a ciki kakan fito wani lokaci ka ƙyaƙyata dariya, wani lokaci ka yi kuka, wani lokaci kuma dai a ganka normal.
Ranka ya daɗe.
Bari mu ga role ɗinka na Bosho a matsayin mai kuka.
A fim kenan?
A fim.
Ranka ya daɗe. To misali an yi mutuwa ko an ci mutunci na, idan zan yi kuka ni.
To wannan kuka kenan.
Ranka ya daɗe.
Sai aka zo aka baka dariya.
Eh.
Eh.
Ai tabbas ma nake na iya, ranka ya daɗe.
Anya.
Alkur'anin Ubangiji, ranka ya daɗe.
Madalla. To, bari mu dawo kan harkar Wannan sana'a ta acting.
Na'am.
Yaya za ka kwatanta matasanmu yanzu da wancan lokaci? Wajen kula da aikin da kuma iyawa ma dai. Jarumai nake nufi.
Na'am. To a gaskiya ranka ya daɗe, wato ba za ka kwatanta abin da da na yanzu ba. Da kishi abin ake yi, dan kishi ake abin. Amma yanzu ana yin sa ne don biyan buƙata. Da alhamdulillahi, kamar ku da kuke yi, adabin kuke reno, kuke kiyayewa, adabin kuke neman ɗauko shi don harshen ya samu ɗaukaka a duniya. Ba kula ku a'a me za ku samu ba, don ba abin mana ake samu. Sai daga baya ne aka zo ana ainihin samun abin da ake buƙata. Amma a da babu ma tunanin me za a samu, sai dai kishin abin ne a zuciya.
Haka ne.
Yau amma yanzu idan ka ɗauki fim ɗin, za ka tarar da an kwaso shi, watakila kwaso da aka yi ko turanci ne, ko na turanci ne, ko na Indiya aka gani, aka wanko, aka zo aka yi. To kaga wannan babban kuskure ne ba ƙarami ba. Shi harshen Hausa adabinsa kurin in ka ɗauki shi sala-sala ne. Akwai tatsuniya, akwai waƙoƙi, akwai abubuwa da dama wanda suka haɗa adabi, karin magana duk yana cikin adabi. Kuma da shi in ka ɗauke shi ba abun da ba za ka iya juya shi ta harkar wasan kwaikwayo ba.
Haka ne. Bari mu koma ta fuskar iyalinka.
Na'am.
Kukan zauna da iyalinka ku kalli fim ɗin Bosho?
Sosai kuwa ranka ya daɗe.
Sukan ga su yi dariya, abin ya ba su nishaɗi?
Sosai kuwa, so ƙwarai da aniya.
Haka ne.
Eh, akwai yaro na ma yanzu Amadu, wanda idan ya maka wani abun wato sai a ce Bosho ne.
Sai a ce Bosho ne. Haka ne.
Eh, ni kaina ina zo ina kallon sa abun sai ta dariya.
Ita madan tana ƙyaƙyata dariya in ta gani?
A'a, sosai kuwa ranka ya daɗe, sosai. Ai in ma misali na je na gama abubuwa na da nake sawa a YouTube ɗina na Bosho TV, sai mun zauna da su.
An kalla.
Mun kalla, in ce musu yayi, su ce yayi, to kuma sai in nuna wa duniya.
Haka ne. Wannan yayi. To a ƙarshen ƙarshe, meye burinka dangane da ainihin film industry na Hausa Kannywood?
To alhamdulillahi, burina kamar yadda muka taso muke tafiya tun a da, kamar yadda na faɗa, ana yi don kishi, yau kuma abin ya zama sana'a. To mu riƙe shi, burina in ga an kai matsayin da inda muke hangowa mu kai, wanda yake fim a buɗe, wato albarka ta take ciki, wallahi ba za ta lissafu ba. To burina wannan abubuwan da suke ciki na alheri ya fashe, kowa ya samu.
Kowa ya samu.
Kowa ya samu ranka ya daɗe.
Haka ne. Bosho, muna godiya.
Masha Allah, ranka ya daɗe.